Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 29. To lokacin tafiya ta nisa sai ta ji ba za ta iya jurewa ba, kamar dukan yana nema ya mata yawa ne. Ga mari ga tsinka jaka, Baba Amir ɗin na sake shiga rashi, ga kuma Mama Amir ɗin da ta fuskanci ita kowa jikinta albarkacin sana'a. Kusan ma lokuta da yawa ita ke ba da kuɗin cefane babu gori, wariya ko nuna damuwa a tattare da ita. Wanda Mama Ummi ma ta kama sana'ar ta da taimakon Mama Amir ɗin da ta ranta mata kuɗi tana juyawa. Haka ya sanya ta yanke shawara yanzu babu wata hanya da ta rage mata ko wani zaɓi da take da shi banda ta koma gidan Mariya ƙawarta, ta raka ta gidan malamin da take mata zancen cewa ta samu. Yadda babu wani cikakken kuɗi da ke hannunta saboda aljihun baban Amir ɗin babu kuɗi, don shi ma ba wani kuɗi yake shigowa da shi ba. Amma kuma ta fannin kayan abinci da take yawan ɗauka ɗauki ɗaiɗai tana tarawa ƙasan gadon, ta san zuwa yanzu ta tara da yawa. Haka ne idan ta saida za su haɗa mata kuɗaɗen da take so ɗin. Shuka a idon makarwa. A hankali cikin sanda ta shigo ɗakin nata sanye da hijab wanda ta ɓoye taliya guda biyu a ciki. Tun jiya da aka kawo katon na taliyar ƙwaya ɗaya da aka baiwa baban mama Amir ɗin kyauta idanun da suke kai. Dan tana so ta cike taliyar da ta dinga zara da ɗaiɗai ɗaiɗai ta cika katon ɗin ita ma. Idan za ta fita an jima kaɗan ta shiga gidan Mariya ta tsaya a wani shagon siyar ta siyar da shi. Ta sai idan ta haɗa da shinkafa da ta tara wadda akalla ta kusan kwano 10 da semovita wajen jaka 10, shi ma za ta samu kuɗaɗen da za su isa a soma mata aiki kan baban Amir ɗin da sauran matan gidan duka, har ma da yaran ma idan ta kama. Mutum da sassafe ta tashi da niyyar za ta sallami 'yan makaranta ne. Abin ya baiwa shi kanshi baban Amir ɗin mamaki dan ya san yadda yake daga da ita kafin ta shirya yaran, amma yau sai gashi da kanta ta tashi sammako. Bai tanka ba ya koma ya kwanta. Tsam ta tsaya tana duban baban Amir da ke bacci gefen gadon nata, tana son ta tabbatar baccin yake ko kuma idonsa biyu ne. Sai da tabbatar bacci yake sannan ta lallaɓa don kada ta tada shi. Ta duka ƙasan gadonta ta jawo jakar da take tara kayan a hankali. Ta zauna sosai ƙasan gadon ta soma irga yawan taliyar, sai da ta tabbatar guda 22 ce, 24 har da wadda za ta saka kenan. Ta saki murmushi. Ta ciro ta cikin hijabin nata ta saka ta nannaɗe ta cikin ledar, kana ta ƙoƙarin tura ta baya. Ga mamaki ta sai ganin mutum ta ya tashi zaune gefen gadon, wani irin zabura ta sannan cikin ruɗani ta soma ƙoƙarin mai da ledar ta karɓan siya. Idanu kawai ya zuba mata yana kallon yadda ta hautsi ne, tabbas ya jima yana lura da yadda ake masa ɗauki ɗaiɗai a abinci. Ko ba komai ya jawo hakan ba, da har ya saurin fahimtar face da har ya saurin fahimta face yanzu da ba shi da shi ɗin kusan abincin kai da ke ake siyowa idan an samu ma, wani lokacin ma sai su ƙirga zai kai musu kwana kaza kafin ya ƙare. Amma abin mamaki sai a rasa na kwana ɗaya, wanda inda sanda yake da wadata ne yake ajiyewa da yawa ba lallai ya fahimta ba. Ba ya taɓa zargin kowa ba cikin matan, sai dai kuma abin yana bashi mamaki matuƙa. Hannu ya miƙa ya ce, miƙo min na taya ki ƙirgawa. Sai ta hau kame kame. Menene, me zaka ƙirga? Hannu kawai saka ya janyo da duk yadda take ƙoƙarin hana shi ya zazzage duka taliya yana ƙare musu kallo. Ba shi ka kayan abincinsa ne. Haka ne ya ji bai gama aminta ba. Sai ya miƙa hannunsa ƙasan gado sai gashi ya jawo ledar taliya da semo. Saman bitan da aka dinga nema har da buhunsa da ya ce su adana saboda idan an tashi siyan shinkafa a zuba a cikin da buhun mai ƙwari ne. Idanu ya ɗaga yana duban ta, fuskarsa da zuciyarsa cike da fal mamakin Rufaida. Rufaida yadda ya kira ta ya tabbatar mata akwai ƙura, kuma matuƙar ta yadda ta amsa laifinta ko ta nuna karaya ko nadama to za ta kunyata ne a banza a wajensa. Dan ta lura ƙurar babu ce take bugunsa, zai iya saukewa a kanta. Gara ta tsaya kawai da kafafunta, daga baya idan suka haura sa sako. Don haka sai ta kicin kicin ta haɗe ranta tsaf kanta tsaye kuma ta amsa kiran sunan da ya mata. Ita ma take duban sa da tsakiyar idanunsa. Cikin sanyin murya yake nuna mamaki ya ce, Rufaida, ɗiban kayan abincin miji kuma? Kin san ma'anar yin hakan kuwa? Sata fa kenan, ya faɗa cikin yanayin mamaki yana ci gaba da dubanta. Zuciya take gaya mata maza zuma ne sai an ci su da wuta, kuma tabbas idan ta masa lako-lako ita za ta sha wuya. Tabarmar kunya kuma da hauka ake naɗe ta. Bugu da ƙari bata ga illa ko aibu na abin da ta aikata ba. Tunda sanda ta aure shi me ta samu, me ta tsinta, ba gwara rayuwarsu a waje ba sau dubu dubata ba ma. Har ta ɗaga masa cikin tsiwa da san naɗe tabarmar kunya. Kar ka sake ambaton min lafazin sata, dan ni ba ɓarauniya bace ba, dan na ɗibi kayan abinci na ga namijina ne ai dai ko haka kawai ka baka iya bora mutum komai ba kullum kullum jiya yau, sannan kuma a ce mutum ba zai yi yadda za ta fishe shi ba. Dole ni ba ɓarauniya bace ba, ka sake cewa da ni na yi sata ehe. Ta ƙarasa faɗa tana juya mishi ƙiya. Sosai abin ya ɗaure mishi kai soma gajiya da rashin mutuncin Rufaida. Raba shi da irin wannan mu'amalar da arziki ta haɗa su tun a waje lokacin da ake honi da dala. Bata iya magana ba, sama haka take. Ba ga shi ba, ba ga matansa ba, ba ga yan uwan shi ba. Har yau ƙannan shi ba su shiga ɗakin ta idan sun zo saboda ta yanko magana ta gaya musu wannan ba damuwar ta ba ne ba. Yana sai da yadda take ƙananan maganganu kan halin babin da ya shiga.
Tun daga babbar sallar da ba su sami yin layya ba har mita da gori take masa kamar shi ya ɗora wa kanshi. Ko da yake ita da Mama Ummi da gara ita gara Mama Ummi din sau dubu akan Rufaida, dan ita kan takan kan gyara wani lokacin ko dan Mama Amir, amma ban da Rufaida. Sannan ko da ba ta so a kaso 10 idan ta yi masa laifi za ta ba shi haƙuri ko da kaso 3 ne, amma san wannan ban da Rufaida. Ƙoƙarin sa kullum a banza yake kuma gajiyayye ne shi a wajenta. Dole na so magajiya, na gaji da wannan rayuwar. Aure babu wani ci gaba, haba da Allah. Idan ban da tsiya da talauci ma meye don ka ɗebi abincin gidan mijinka? Ni ke kira tsiya da talauci Rufaida a gaban idona? Ni ne matsiyacin? Ya furta cikin mamaki. Eh, ai ba ƙarya ne ba. Gidan nan kowa ya sani mun faɗa cikin tsiya wallahi. Kai jinjina ran shi na wani irin ɓaci. Kowa ya san sautari wasu maganganun kowa ya san sautari wasu magidantan kan shiga halin depression idan suka shiga halin rashi ko kuma babu. Su kan muzanta su dinga tsargar kansu, musamman mutumin da ya saba hidimta wa iyalinsa. Yau ya tashi bashi da shi, abun sai dai addu'a kawai. Tsiyar mara takaici a ce matarka ce take ci da kai, kishiyarki ita ce take miki cefane, haba wallahi mun ci baya wallahi. Tsawa ya daka mata tsawa cikin zafin rai. Ki iya bakinki. Sai ta tafa hannu. Wai me na faɗa ne na ƙarya ne a cikin Jibrin? Ni da aka cuta fa, ni ya kamata na tunzura haka. Ya fuskanci so take da sanya shi aikata wani abin da zai sanya shi da na sani. Sai ya ɗauki hularsa kawai ransa yana suya ya fita. Ki wuce gidanku sai na neme ki. Ta fi nono fari solo iyo karan mata kawai. Ta faɗa da ƙarfi har zuwa tsakar gidan ana jin ta. Tana tafa hannayenta kuma tare da kama ƙugunta. Wani ɓacin rai dinga bijiro mata, ta dinga tuna cewa wace ce ita. Kamar ita Rufaida da ta tashan samari kala daban-daban, kaf unguwarsu zuwa makarantarsu babu wanda bai santa ba. Babu yarinya kamar ta, ba ta manta a wata takan ɗinka sutura kala daban-daban. Sai wanda ta zaɓa, nan duk saurayin da ta ce mishi ga abin da take so bai tsallake zancenta. Zai kawo mata. Wani irin farin jini ta zuba wanda har ta yi aure ba a yi kamar ta ba. Ta kafa tarihi don Rufaida in dai matsala ta kuɗi ce ba ta da ita. A bare katin waya da kana iya samun sama da 5,000 credit na wayarta. Abincin gidan sai wanda ta so take ci. Kayan kyale-kyale da kwalliya a wajenta 'yan matan unguwarsu suke aro. Amma yau a ce ita Jibril yayi wa haka, ta fi ƙarfin wulaƙancin namiji. Kuma don ta yi aure ba a ce ta zauna a dinga mata komai tana jan baki ba. Tana shiru kamar bata san 'yancin kanta ko ciwon kanta ba. Sam su Mama Amir ba san me yake faruwa ba, sun yi tsammanin kawai unguwa ta je ne, sai da aka kwana washe gari ta ji suna waya da innarsa. Duk da abin da ta min inna ba ni na ce ta tafi ba, saboda na sani cewa da zarar na ce ta je gida duk gaskiya ta za a ga don ina cikin babu ne sanya na aikata haka. Sai ya shiru yana sauraron abin da inna take faɗa masa, sannan ya sake cewa ki haƙuri inna, ba zan iya binta ko zuwa bikonta ba, kuma su ɗin ma babu wanda ya ce min wani abu. Daga ƙarshe na ya ce da ita to shikenan inna, sai na shigo. Tun ba su da niyyar yi masa magana har dai suka masa kan Rufaida ganin lokaci na tura, amma ya ƙi batunta. Ita ma maman Ummu cewa ta yi kofan ba za ta ce ba, Mama Amir ce ma ta ce ba wani abu ba ne Mama Ummi, ko dan yan uwantaka ta musulunci ai ma tuntuɓe shi mu ji ko me Rufaidan ta mana, ai za mu fi fatan gyaruwarta akan rabuwarsu ko. Sanda suka masa maganar kuwa duka sai da ransa ya ɓaci, don hakan ya ji ya samu wani inner peace ta wani ɓangaren. Damuwarsu ta ragu, babu wanda ke tada masa hankali cikin su don bai bata wani abu ba, saboda dukkanin suna sana'a, babu mai yada masa habaici saboda an ci fara da mai, babu mai uzura masa saboda an ci babu nama, babu mai ɗaura masa lalura da suka san ba shi da ita. Kowace ta yi haƙuri da yanayin da ake ciki, sai ba ƙoƙarin sauƙaƙa masa da taimaka masa da suke da sana'arsu. Idan ku ne kuka auro min ita tun farko, sai ku dawo min da ita aiko, ba ni na ce ta tafi ba, don haka billahi azum ba zan taka kafata na je gidansu ba. To ta fannin Rufaida kuwa daga yayyen tare kakarta suna sane suka bata ɗif, suka ƙi cewa komai kan batun dawowar ta gida. Haka nan suka ƙi neman baban Amir ɗin a wannan karan, tunda sun fahimci Rufaidan halin tsiya ne kawai yake damunta. Kuma iya bakin ƙoƙarinsu sun yi kanta zauna amma ta ƙi. Don haka suka ɗauke mata wuta suka fita batunta kamar ba su san ma da zamanta a cikin gidan ba. Da fara ita ma Rufaidan bata damu ba, a nata ganin yadda Jibril yake son ta ba zai iya barin ta ba. Bata san cewa halayyanta sun wanke ta tasba daga zuciyarsa ba, ta sire masa gabaki ɗaya. Daga baya ta fahimci akwai lauje cikin naɗi, yadda tunda ta zo bai bi ta kanta ba. Haka nan a gidan babu wani mai ce mata komai. Sannu sannu sai hankalinta ya soma tashi, sai dai tana jin girman kanta nemi Jibril ɗin. Idan ta haka kamar ta faɗo ne ta zubda ajinta. Don haka ta dinga neman hanyoyin da za ta karkato da Jibril ɗin, amma a banza. Daga ƙarshe ta yanke shawarar zuwa gidan Mariya. Ta samu wasu daga cikin kayanta masu kyawu ta saida, ta haɗa kuɗin ta yawa gidan Mariya da mikiya da wata safiya. Yanayin da ta iske Mariyan yana ya bata mamaki ƙwarai. Ta same ta ta kuɗe ta lalace kamar ba ita ba. Har ta fi baya kyan gani ma, abin ya ɗaure mata kai. Sai da suka zauna ne sosai take cewa da ita, matan nan kusan asarar kuɗi na kawai ta saka ni Rufaida. Na sai da gwalagwale na da mai gidan nan ya sassaya mana ni da ita. Na ɗauki kadarori na da yawa na sayar.
Har kayan lefe na Rufaida na taɓa, amma wallahi matan nan daga ita har yaran nan ko mummunan zazzaɓi babu wanda ya taɓa. Dukka malaman da nake zuwa wajen su ce mu suke da gaggagaggan aljanu take aiki. Shi yasa muka kasa shan kan lamarin. Amma na ƙaro kuɗi sai a gayyato manyan abokan aikin aljanu a yi musu yanka su yi aikin. Mutum ɗaya tak ne ya ce min tana tashin dare. Duk ran da yake ba kwananta ba ne ba, takan raba dare dare ne tana ta sallah. Haka nan ni shaida ce kan azumin Litinin da Alhamis ɗin da take, kuma ni shaida ce kan yawaita jin karatun Alƙur'ani da take. Rufaida na dai sauraron ta. Rufaida, na sai dukkan wata kadara ta da na mallaka, yanzu ba ni da komai. Dan abin da na samu lokacin amarci sanda ludayi na yana kan ɗau duka sun salwanta. Yanzu haka tafi ni da komai. Shekaran jiya da dollars ta tsada ina ganin ta bawa abban su ya saida mata gwalagwalanta, ta samu ribar dubu ɗaruruwa. Da yawa na nemi na neman ya saida min, sai dai ya nemi na nima ya saida min, sai dai ƙarya na masa kan cewa na kai gida ajiya amma zan amso na bashi. Rufaida, gaskiya dukkan wata hanya da zan bi na lura babu wata riba a tattare ita. Kawai na yanke shawarar zan jarraba sanya idanu na ga yadda take mu'amalar ta. Hatta janye hankalinsa. Ni ma na gwada na gani ko Allah zai sa na dace, don na fahimci hangen dala kawai na dinga yi daga wajen birni. Tunda gashi har wankin hula na neman kai ni ga dare. Haushi ne ya shiga Rufaida ta kalli Mariya. Kar ki bani kunya mana. Kishiya zaki sallama wa kanki Mariya? Kin manta mu din su waye ne da alwashin da muka sha sa'ad da duk muka samu damar shiga cikin kowace gidan kowace mata? Rufaida, gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, kuma idan an jarraba hagun taƙi sai a koma dama ko? Ba wai a yi ta abu kullum jiya yau ba, sai ka gwada wani hannun wataƙila sai ka dace. Sam Rufaida bata yarda da maganganun Mariya ba, don ita kam ta riga ta sanya niyya. Don haka ta kafe kai da fata kan babu gudu babu ja da baya. Haka dai suka yi sallama daga na cikin ƙawayen ta lalabi gidan wata wai ita Nusaiba. Nusaiba bata ƙasa a gwiwa ba ta haɗa Rufaidan da irin malamin da take so. Sai da duk yadda take narka kuɗaɗenta a banza ya muntsini kakkausa. Ko mai kama da baban Amir ɗin ma bata gani ba bare shi. Har ta kammala idda ta shiru makatan wai malam ya ci shiruwa. To ta fanninsa shi ma babu abin da ya ji, abin da kawai dan sauya ma shine yawan faɗa da suka fuskanci ya koya. Ita da maman Ummi suna zaune a wani yammaci suke tattaunawa. Sai suka masa uzuri suka ɗora hakan kan lalurar rashin babun da ya shiga. Don haka suka sake taka tsantsan da shi da kuma sanya shi addu'a. Addu'ar sa a kullum Allah ya yi masa dukkan abin da yake damunsa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi kam ya daina. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir.